Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 5. Sake jingina ta yi idanuwanta lamshe. Muna son juna matsananci, amma san Umma ta kasa fahimta. Shin wai daga ina matsalar take? Motsin shigowarsa ya sa ta buɗe idanuwa ta zuba masa. Ajiye bucket ɗin yayi, ya hawa gadon ya janye zanin da take ɗaure da shi. Ya ɗaura fuskanta saitin zuciyarta. Me damuwar matan Mahmud? Ya furta tamkar yana magana da heart ɗin. Kalaman Umma a kanta shine babban damuwarta. Sai nemo sanin daga ina matsalar take da ya haddasa take yi mata kalan tsanan nan. Forget all this thing, honey. Ba fa yanzu aka soma ba. Kin san da haka. Tunda kika jure na shekarun baya, wannan ma za ki jure ne. Abin da na sani shine ba mai raba ni da ke ko da yankan naman jikina ake yi. Hubbi, ina cikin Allah ya isa, shine kake cewa na manta? Shine kake cewa in manta? Sannan kana kawo wasu zantuka can? Ni dai please ka nemo mana mafita. Don ba zan sake kwanciya da kai ba har sai ta janye kalamanta. Wanda ka yi min da ƙarfi ɗazun, Allah ya sani ba ni da laifi. Da kai ƙarshen magana cikin zubar hawaye. Afuwan sweetie. Ya wuce ayi Hubbi, burina kawai na ga Umma ta janye kalamanta. Ba za ta janye ba, domin sanda kika suma na fita neman taimakonta domin na manta da inhaler naki. I'm sorry, ba zan iya sanar miki da kalaman da ta yi ba, domin kaɗan ya rage bata tsine min ba. Umaima da take zaune a wurin ita ma ta samu kasanta. Akan ta bata haƙuri, ta rufe ta da faɗa kamar za ta duke ta. Abin da ya sa ta fice a fusace ta zo ta duba ki, har ta yi nasarar ganin numfashinki ya dawo daidai. Daga nan ta yi miki allura. Sweetie, na yi kuka fiye da wanda kika yi saboda Umma ta nuna ba ta ƙaunata, tunda ba ta son ki. Da haka na yanke shawarar za mu bar mata gida. A'a Hubbi, wannan ba shine mafita ba. Iyaye lallaɓa su ake. Don haka mu ci gaba da haƙuri da ita, wata rana sai labari. Kina nufin haƙurin shine ba zan sake sunna da ke ba har sai ta amince? Eh, ta amsa a hankali. Ne ba wallahi, baki isa ba. Dai ki sa abin da ba zan jure ba ne. To ya kake so mu yi, Hubbi? Ta furta cikin kalar tausayi. Tashi ki wanka, ga magariba ta kawo jiki. Baki sallah azhar da la'asar ba. Ya kawo da magana domin bai da abin cewa kai tsaye. Sauka ta ya kama ta zuwa toilet. Tare suka yi jami'in sallar magariba da isha'i. Bayan ta yi duk da sallolin da aka biyo ta, a tare suka shiga kicin. Sai tattalinta yake yi. Bini bini zai ce, "Afuwan sweetie." Da ya furta haka murmushi take saka masa cike da ƙauna. Allah ka jarabce ni da samun uwar miji. Allah ka jarabce ni da samun uwar miji mara adalci, amma sai ka saka min da miji nagari mai son farin ciki na fiye da nashi. Ya Rabbi, alhamdulillah. Abin da take furtawa cikin ranta kenan duk idan sun kasance a cikin irin wannan yanayin. Misalin ƙarfe 9 na dare tana kwance a kan rug, shi kuma yana zaune ya ɗaura kanta saman lap nashi. Tsefa yake yi mata saboda tana son zuwa wanke shi gobe. Ba sallama ta banko ƙofar. Abida ta tashi da sauri tana mai da bottle ɗin rigarta da ke buɗe, yayin da Mahmud ya haɗe rai yana kallon mahaifiyarsa, tamkar zai fashi da kuka saboda takaici. Tashi ki wuce part ina, shegiya jarababbiyar banza da an taɓa sai ciki saboda zalama. Ta yau sai ki bar shi sarara ko yayi ƙarko wurin jam'in sallah. Ta yau sai ki bar shi sarara ko zai yi ƙarko wurin jam'in sallah. Miƙewa ta kanta a ƙasa ta shige bathroom ɗinta. Ta sanya ƙaramin hijabi ta fito ba tare da ta kalla Mahmud ba za ta fice. Kina ƙara taku ɗaya zuwa waje ban yafe ba. Ya furta cikin kaushin murya. Cak ta tsaya tana kallon sa, hawaye na zarya kan kumatunta. Mari Umma ta sauke masa a fuska, ya dafe wurin zai yi magana, Abida ta riga shi. Please Hubby, don't say anything, mahaifiya ce. Isa ne yasa take hukunta ka akan abin da yake ikonta. Don Allah ka cinye kalamanka na tafi, ba kyau ja in ja da uwa. Munafuka, burinki ya cika, ɗana yana saɓa min, wallahi ban yafe miki ba. Ka gani ko Hubby? Please, allow me to. Wallahi kika fita ban yafe ba. Ya katse ta tare da barin wurin a fusace. Umma ki yi haƙuri kin gaya. Dukan da ta sauke mata a baki ne yasa ta yi shiru. Wuce mu je kun tsine miki. Kallonta ta yi sai ta ji duk tsoro da mutuncinta ya gama zubewa a idanuwanta. Amma hakan bai sa ta yi mata magana banza ba. Illa kwasa da gudu da ta yi ta shige bathroom ɗin mijinta ta kulle ƙofa tare da murzaki. Zan yi maganin iskancin ku da Hafsatu kuke zancen. Ta faɗa cike da ƙunar rai ta fice hu. Yadda take sauke numfashi ya ba wa Mahmud dariya. Ta waigo domin san bata lura ɗakinsa ta shigo ba. Hubby, lamarin Umma zai iya ɗauke min numfashi, please. Find a way da za mu tsira.
Amince bar mata gidan. Bai ce komai ba, ya iso ya rungume ta. Ta yi lamo tana sauke numfashi da sauri da sauri, tamkar asmanta zai tashi a yayin take fusgar numfashin. Umaima ta ce gobe in kai ki clinic ta duba ki domin fitan numfashinki ya dawo normal. Ya raɗa mata hakan tare da hura iska cikin kunnenta. Bata ce komai ba domin shi ma baya buƙatar maganarta. Gado ya nufa da ita ya rungume ta da hijabi ba tare da ya cire ba. Hubbi, ka duba lamarin Umma. Na me? Sharaɗinta akan zamanmu. Ka san hadisi, sharaɗinta akan zamanmu. Ka san hadisi ingantacce ya yi bayani akan cewa yarda Allah yana daga yardar iyaye ne, haka fishinsu yana daga fishinsa ne. Kaga kenan fushinta tamkar Allah yana yi da mu ne, haka yadda ta yadda Allah ne. Sharaɗinta akan zamanmu. Ka san hadisi ne ingantacce ya yi bayani akan cewa yarda Allah yana daga yardar iyaye ne, haka fishinsu yana daga fishinsa ne. Kaga kenan fushinta tamkar Allah yana yi da mu ne, haka yadda ta yadda Allah ne. Don Allah ka yi haƙuri, kada ka sake kwanciya da ni har sai ta amince. Ba zan iya ba, kuma ban ƙaryata hadisin ba saboda zancen Allah ne. Amma ki sani shi da kansa ya ce kada mu yi wa wani abin halitta biyayya idan har saɓansa ne. Kin ga kenan mun fi Umma hujja, ko ta yi Allah ya isa da alkaba'iri ba zai shafe mu ba, saboda sunna muka raya wanda Allah da manzo tare da mala'iku suke alfahari da masu raya shi bisa halal. Ko da sakin ki ta yi, ta tirsasa ni na yi, malamai na ko da sakin ki ta tirsasa ni na yi, malamai magada annabawa sun tabbatar bai saku ba, balle hana ki kwanciya da ni. Ina son ki cire komai sweetie, mu ci gaba da lamuranmu, sannan daga yau ban son ki sake saka baki a duk abin da Umma za ta ce min. Haka idan ta yi miki tijara ki shiru. Duk da na san ba kya tankawa sai ya kai makura. To kada ki tanka komai za ta ce a kai. Ba don ni ba, amma ban hana ki gudu ba. In za ta doke ki, domin na san tana hakan. Ko ɗazun na ga shaidan mari a fuskanki, kuma na san ita ce ta mare ki. Hubbi, idan har hakan zai faranta maka zan kiyaye insha Allah. Kuma ta mare ni, wataƙila na yi mata ba daidai ba ne. Rungume ta ya cike da tausayi ya ce, Allah ya miki albarka. Amin tare da kai. Ta amsa cikin ture shi daga jikinta. Matse ta yi domin ya gano manufarta. Bakinsa ya ɗora saman nata ya ɗan tsotsi kasa lips nata. Ya cire tare da kafe ta da ido. Ta kulle nata tana sakin murmushi. Bakinta ya kai cikin kunnenta ya raɗa mata. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ya raɗa mata. Dare ya tsala, bari mu kama bautar Allah. Bude ido ta yi da sauri. Please, I'm not feeling fine. Ka san da hakan fa Hubbi. To tashi ki san yadda zaki da ni. Ya bata cikin ɗaure fuska. Ɗaga hijabinta ta yi ta tura shi ciki ta ce, Oya, sleep tight baby, na tuba. Cikin ihun daɗi ya cafki ƙirjinta. Sai da ta saki siririn ƙara tana ture shi ya ƙirƙire da dariya. Shh, keep silent. I'm your baby fa. Kawai ta furta tana sauke numfashi. In ana sallah ba a magana ko sweetie? Wash Hubbi, ka bar ni in yi bacci don Allah. No, sai mun sama Umma takwara. Hubbi, ta ambata da ƙarfi tana dukan bayansa. Sweetie, iyayen raki, to na bari yi baccinki. Eh ɗin an yi rakin. O har da tsiwa ne? No, sorry sir. Murmushi ya saki ya rungume ta da kyau, tare da tura harshensa cikin kunnenta ya yi mata rufa da ƙirjinsa, yana hana sannan ya hana ta motsin kirki. Washe gari, cike da farin ciki suka tashi. Bayan ta kammala haɗa breakfast, ya ɗauki na Umma ya tafi kai mata da kanshi. Abin da bai taɓa yi ba sai ranar. Ya yi haka ne saboda gujewa Abida sababin Umma, wanda faruwarsa zai dagula musu farin cikin da suka tashi da shi. Wanka ta shiga har ta gama shiryawa bai dawo ba. Sai ta zauna a falo ta kunna TV. A zahiri kallo take amma sam ba ta fahimta, saboda hankalinta na wurin mijinta. Saƙo ya shigo wayarta, ganin Umaima ce ta buɗe da sauri. Assalamu alaikum, ya jikin? Allah ya ƙara lafiya. Ki yi haƙuri anti, mun san Umma ba ta kyauta akan abin da take miki. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Sannan ina da magana da zan sanar miki, idan kin samu lokaci ki kira ni. Amma ki tabbatar yaya baya gida. Shiru ta yi tana nazarin me ke faruwa. Ko dai aure Hubbi zai yi bai sanar mata ba. Ok, zan neme ki. Thank you for care. Ta maida mata da amsa. Ta sauke kai saman hannun kushin ta tsira wuri ɗaya idanuwa ta faɗa kogin tunani. Sam bata jiyo takunsa ba sai saukan lips nata ta ji akan kumatunta. Yana lasan hawayen da ke zubowa wanda bata san sun fito ba. Fadawa jikinsa ta yi ta saki kuka mara sauti. Ko hakan zai sa ta ji sauƙin Ko hakan zai sa ta ji sauƙin maƙaƙin ɗacin da ya kame Ko hakan zai sa ta ji sauƙin maƙaƙin ɗacin da ya kame maƙoshinta. Me ya faru? Ya tambaye ta cikin raɗa. Girgiza kai ta yi alamun babu komai. To me ya kawo kukan? Tausayin mu nake ji. A ce tunda muka yi aure kusan 3 years kenan, amma jin daɗin zaman mu da Umma na sati 2 ne kacal. Wallahi ina cike da al'ajabi akan lamarin. A kullum na zauna thinking ɗina kenan. Wai ina mafitar take? Kuma meye dalilin faruwar al'amarin? Sai dai har yanzu ban gano bakin zaren ba. Allah, duk idan na tuna hakan sai na ji kuka ya zo min. It's okay, honey. Kada abubuwan da ba su rage ki da komai ba a da yanzu su so mu takura ki. Kin ci dai larurar ki, ɓacin rai yana tado da shi ko? Tam hubby, zan iya yi na ga na manta lamarin. Ko dai ingantattuwar lafiyata. Ko dai ingantar lafiyata. Good sweetie. Zo mu yi breakfast saboda ina son mu je wurin Umaima. Yanzu ba za ka je ofis ba kenan? Eh. No, ka je aikinka, in na dawo sai mu je. No, ka je aikinka, idan ka dawo sai mu je. Na ƙi wayan. Yau ina manne da matata. Dariya ta yi ta zame suka nufi dining. Suna kammalawa Mahmud ya shiga wanka. Kafin ya fito ta shirya cikin boil dark purple. Ta fiddo hijab da takalmi light purple. Ta yi tsaf da ita tamkar bata fi 18 years ba. Nan ko ta kai 28 years. Tafi ya sa tare da zagaye ta sanda ya fito wankan yana cewa, "Wow sweetie, kin kyau fiye da Wow sweetie, kin kyau fiye da fure." Kai ko hubby baka rabo da tsokana. Zai yi magana ta yi hanzarin kulle masa baki da tafin hannunta. Ni kam zauna na taya ka shiryawa domin na san halinka, yanzu sai ka iya ɓata min kwalliya. To ai hakan shine ƙaunar hubby. Ya magana yana soka yatsa tsakanin box ɗinta. Please stop it. Ka yi abin da ke gabanka. Ke ce a gabana honey, kuma kin fiye min komai da kowa. Godiya nake hubby, ni ma haka yake a gare ni. Cike da neman magana da ya ishe ta da shi. Cike da neman maganar da ya ishe ta da shi ta kammala shiryawa. Shi ma shigar yadi dark purple yayi. Suka fito abin burgewa. Dab da za su shiga falon Umma, Mahmud ya jawo ta jikinsa. Ta faɗo ta baya kafin ta ankara ya ɗauke su foto. Murmushi ta ya kuma ɗauka. Sai ta ɓata rai nan ma ya ɗauka. Ta zame ya dawo da ita suka zauna saman kujerar da Umma ke zama idan ta fito shan iska. Oya, fito da tongue naki kamar haka. Ya zaro harshensa yana kaɗawa. Me za ka yi wa harshen nawa? Wani abu mai shuga da ake aikatawa ba tare da an sanar ba. Kau da kai ta yi, ni dai tashi mu je, kada Umma ko wani ya fito ya gan mu a haka, ka bani kunya. Matse ta yi, kin san Allah sai kin fito da shi. Ko yanzu ke yaba wa aya zaƙi, kin san dai zan iya aikata komai ba damuna yake ba. Hubby, me yasa kake min haka? Ko me za mu yi misa a ciki mana? Ko me za mu yi a ciki, amma da zarar mun fito sai mu kame kanmu don gudun idanun Umma da na don gudun idanun Umma. Hubby, me yasa kake min haka? Ko me za mu yi sa a ciki, amma da zarar mun fito sai mu kame kanmu don gudun idanun Umma. Dama wasu sukan ce mutunci madara ne. Na ji iya sharhi. Ni dai bi umarni na ko ki ga abin da zan yi. Ba ruwana da mutane tunda matata ce ta sunna. Please hubby, ka gane zancen mana. Ok, in yi duk abin da na so kenan? Girgiza kai ta kan dole ta zaro harshen kaɗan tare da kulle idanuwanta ya harare ta. In baki buɗe ido ba, ba zan baki mamaki. Bude su ta yi fuska a kwaɓe kamar za ta saka kuka. Dariya ya saki. Yau hakan ma kin fi kyau sweetie. Ita dai da kallo take bin sa. Kuma ki kalli cikin idanuwana domin yau da jin soyayya na tashi. Har da hannuwa ta yi domin lamarin nasa ya suma fin ƙarfinta. Yana murmushi fiddo da nashi harshen yayi ya ɗaura kan nata ya saita kyamara. Ihun salatin da Umma ta saka yasa suka miƙe a razana suna zare idanuwa. Sheɗancin naki ya zo har ƙofa ta? Dan son zuciya irin nata sai ta ɗora wa Abida laifin. Kunya sosai Abida ta ji, sai harara take wullawa Mahmud ta gefen ido. Shi kam kowa jikinsa domin shi bai ga abin aibu ba. Tantiriya, tunan kika ɓullo kuma? Oh, ni Hafsatu na gama ganin bariki ido na biyu. Wai shan kake da jaraba kamar matar Ayu? Umma, barka da hantsi. Mahmud ya ce da ita cikin ɗaurewa. Mahmud ya ce da ita cikin daurewa saboda baya son irin wannan kalaman na Umma. Hantsin uwa ka na ce, ta watso masa da uwa. Sosa kai yana murmushin yaƙi.
Saboda iskanci za ka biye mata ku zauna ƙofa na kuna zaro harshe kamar wasu karnukan farauta? Afuwan Umma, mun zo faɗa miki za mu leƙa asibiti ne. Waye ba lafiya? Ta tambaye sa wulaƙance. Da yake ce Abida za ta ganin likita. Oh, hatta kuma yin cikin a sati na uku da yin ɓarin nata? Ta yi magana idanuwanta na kan Abida. Juya baya ta yi da sauri saboda jin kunyar zancen Umma. To ba inda za ku je, jarbabban banza da wofi. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.